Labaran duniya.
Voice of Peace TV.
Tun bayan kashe ministan tsaron mulkin sojan ƙasar Mali, abubuwa suke ta bayyana a social media dangane da abin da ya shafi rashin tsaro da matsa lamba da 'yan ta'adda suke yi a wannan ƙasa. Da farko, kafin in zo da bayani ko kuma cikakken jawabi ko wani yanki daga cikin tsokaci da shugaban ƙasar Mali ya yi a kan mutuwan ɗaya daga cikin ministocin shi, wato ministan tsaro, wanda ake zargi kuma aka zartar da hukunci ko aka ɗauki doka a hannu akan aminin shi kansa ministan tsaro Kamara. ‘Yan uwa masu ƙima, zan fara da wannan taƙaitaccen bidiyo da za ku ga sojoji ne. Kamar yadda kuke gani, waɗannan sojoji ne na Azawad suke mu'amala da sojojin Mali. Waɗannan sojoji ne daga sansanin Tessit waɗanda aka kama, waɗanda aka kai su izuwa ga Giyo. Duk da yanayin da ake ciki, yaran Azawad sun kawo musu kuɗi da abinci da kuma abin da zai taimaka musu wajen sufuri. ‘Yan uwa masu ƙima, ku fahimta, wannan yanki da kuke ji nake cewa yankin Azawad, yanki ne da yake wato ainihin yankin Mali wanda suka ɓangare. Majalisar Ɗinkin Duniya ba su aminta da zamansu ba, sun ɓangare, an ɗauke su a matsayin ƙungiyar masu tada ƙayar baya, wanda a halin yanzu ƙungiyoyi da dama na tada ƙayan baya sun fito sun haɗa kai don ganin sun rushe gwamnati da take wato mulkin soja a ƙasar Mali. Da yawan mutane suna tsokacinsu a kan wannan al'amari, sai dai da yawa akwai waɗanda ba su fahimci inda bakin zaren yake ba. Kowa da irin abin da yake faɗa, wasu ma cewa suke yi ƙasashen Faransa da sauran ƙasashen duniya su ne suka ƙarfafa ma waɗannan ƙungiyoyin 'yan ta'adda gwiwa tare da ba su kuɗaɗe da makamai masu yawa domin su kauda wannan gwamnati ta mulkin soja wacce ta ɓangare take ƙoƙarin cin gashin kanta ba tare da yawu ko kuma hannun wato ainihin Turawa na mulkin mallaka da suka ba su 'yanci a wannan ƙasa ba.
Voice of Peace TV.
A ɓangare guda ko, bayan hari mummuna da ƙungiyoyin ta'addanci suka kai har suka cimma wannan minista na tsaro na wannan ƙasa ta Mali mai suna Kamara, wanda yanzu haka bincike ya yi tsanani, an zargi ɗaya daga cikin aminansa wanda suka taso tun daga ƙuruciya kuma suka shiga aikin soja, sai dai shi an kore shi a aikin shekara ta 2012, amma sun ci gaba da mu'amala, ya je yana coaching a harkan ƙwallon ƙafa. ‘Yan uwa masu kima, maganar da nake muku a yanzu, mutanen gari sun cimma wannan aboki ko amini nasa wanda ya fitar da sirri ya nuna shi, kuma an gano cewa yana da haɗin kai ga ƙungiyoyin tada ƙayar baya. ‘Yan uwa masu kima, wannan bawan Allah da aka kashe shi tare da matarsa da 'ya'yansa guda biyu, a yanzu haka ana ci gaba da karɓan gaisuwa, kuma jami'an gwamnati suna ci gaba da gudanar da bincike. Akwai bayanai masu kyau da shi kansa shugaban ƙasar Mali ya yi dangane da wannan al'amari da ya faru, kuma bai nuna gajiyawa ba, bai nuna tsoro ba, bal abin da ya ƙara nunawa shine abin da ya kamata mutanensa su kasance yanzu shine su kasance masu ƙarfin zuciya, masu juriya, ba su kasance cikin wato matsorata ba, domin babu gudu babu ja da baya akan wato wannan daga. ‘Yan uwa masu kima, daga ɓangaren kuma ɗayan,
Voice of Peace TV.
shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya fito ya yi miƙa ta'aziyyarsa ga 'yan uwa da dangi da iyalan wannan bawan Allah da aka kai masa hari a gidansa aka kashe sa tare da iyalansa, matarsa da 'ya'yansa guda biyu. Hakika gwamnatin Nijar ta jinjina kuma ta yi danniya, ta ba da wato ainihin kalmomi waɗanda suke tausasa da za su sanyaya zuciya kuma su ƙarfafa zukatan al'ummar ƙasar Mali akan wannan tsari da ake tafiya na kore duk wata kutse ko kuma wato ainihin kutsen hannu ko ƙafa ko wani abin da ya kama da haka game da ƙasashen Turawa da suka ba su mulkin mallaka. ‘Yan uwa masu kima, ɓangare na biyu.
Voice of Peace TV.
A ƙarshe, cikin alhini, shugaban ƙasar Mali ya miƙa ta'aziyya ga mahaifiyar tsohon minista na wato tsaro Kamara, Kamar yadda wato ainihin ake ci gaba da miƙa wannan ta'aziyya. 'Yan uwa masu kima, comment ɗinmu ko tsokaci na dangane da waɗannan matsaloli ko rikirkitu da suke ta faruwa shine mu ba mu da buri da ya wuce a zauna lafiya a ƙasashen duniya baki ɗaya. Duk wani harka ta zub da jini ko ta'addanci ko wani abu, mu muna sassauta abun ne, muna bin hanyar da ya dace wajen ganin an zauna lafiya. 'Yan uwa masu kima, wannan bawan Allah ko kuma da aka kashe shi, tabbas sun ƙwaci mulki ne a hannun wato mulkin dimokuraɗiyya. Suna ganin akwai abubuwa da ake wanda bai dace ba. Duk da kasantuwar abin da suka yi, wasu da yawan mutane suna ganin hakan kuskure ne, ba sa tare da su, har aka samu ƙungiyoyin tawaye a cikin ƙasan, har aka samu ƙungiyoyin adawa a cikin ƙasan suka cimma wato ainihin ɓangaren 'yan tawaye, suka haɗa ƙarfi da ƙarfe kuma suna ƙoƙarin yaƙan ƙasan. Muna fatan waɗannan manya da jagororin wannan ƙasa su dubi maslahan al'umman da suke rayuwa a cikin wannan ƙasa, su yi abin da ya dace don ganin zaman lafiya ya tabbata a cikin wannan ƙasa. Kullum zub da jini ake yi, kashe mutane ake yi, asara ake yi, rusa ƙasar ake yi, babu wani amfani a cikin wannan. Wannan murya tamu ta wato ainihin Voice of Peace murya ce ta zaman lafiya da aminci a tsakanin dukkanin al'umma na duniya. Muna fatan Ubangiji Ta'ala ya kawo da zaman lafiya a ƙasar Mali da dukkanin sauran ƙasashe da suke cikin rikirkice-rikirkice irin su Sudan da sauran ƙasashen duniya. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu dangane da addinin mu da rayuwarmu, mu'amala wato ainihin da sauransu duk a cikin wannan tasha mai suna Voice of Peace TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Voice of Peace TV.